A wancan tsarin ba aka ba takarar sanata aka ƙwace, amma saboda rashin zuciya an ba shi kwamitin man fetur, yanzu ya zakalkale yana kwangila APC. A wancan tsarin aka ba shi ɗan takarar majalisar tarayya, ya ce ya tafi majalisa, aka bi a kwakule aka ƙwace daga hannunsa.
A kwangila ma yake wa APC?
Sosai kuwa. Da ganin kawon kaji su ai is very catching, akwai Allah a ciki, akwai kishin talaka, akwai kishin al'umma. Amma yanzu maganganunsa duk faɗin ne na tsare kwamitin man fetur ne da Allah ya bashi, da zai karɓa aka bashi a kwamitin majalisar ƙasa. Ai yanzu ya dilme, yanzu ya bi Tinubu APC muka sani ba.
A'a.
A yi ka ta yi.
Officially ba mu ja da kiliyarin ba yi. Ko kuke faɗa 'yan siyasa ba yarfa kake masa ba kuwa?
To yarfa mai masa yarfa akan mai ɗana ne fa, wanda nake mai fata kai ya saki layi. Yanzu ma wani abun na shiga masa fata nake gyari ya dawo ya tsaya inda aka san shi don mutuncin sai tsira.
Fata da kalamai irin waɗannan maimakon nasiha
Ai ni fa na sosai kuwa. To in ban faɗa ka ba za duniya ta saure na ɓaci. Ai kullum na hasala saboda ɗana zai halaka.
To idan kuma hankali Ko ya tashi ba hankalin ne yake dawo da shi ba?
To yanzu zagin sa ne ko fatan tsaye ne masa? Ai fata nake mai da Fata nake masa Allah damun da shi ya da hankalinsa ya ci gaba da aikin alheri kamar da aka sani da shi wajen kiyayewa na haƙƙin talaka.
me ma baka faɗa ba dan Allah.
Wannan abu da ya zo wurin jini kenan. Wannan abu zai sa
Kullum cewa yake suna tare da mai girma fa gwamna, me laifinsa?
To alhamdulillah, Allah ya masa albarka. Ina tare da mai girma gwamna, muna so ya zama tare da gwamna. Ai jinsu da muka ya kama kafar onshore da offshore na derivation fund, muka ce to wani abu ya faru. Wannan bawan Allah in muka ba masa wa'azi ba, mun ja masa ayoyin Allah, mun ga masa gaskiya, za mu iya sarrafa.
Zargi kuke ko ina hujja?
Ya hujja ga hina kan kwamitin sa daren dam. A kai baka jin maganganun sa?
To mutanen.